Zuciya, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Tsinken sakace ya ɗauka yana cire naman da ya makale masa a haƙori. Ya buɗe part ɗin ya sa ya shiga hotunan da ya yi mata ranar da daddare da ta kusan zauta shi da shigar da ta yi. Bata san sanda ya ɗauke ta ba, sai yanzu ma tuna da hotunan, sannan ya buɗe yana kalla yana murmushi shi kaɗai. Sallama ta a ƙofar, ya ijiye part ɗin yana miƙewa tsaye. Shigowa ta ɗauke da wani kwaf mai kamar gold, ya taro ta yana haɗa hannayenta da kwaf ɗin. Idan ta ya ɗaga sosai alamar ta yi kuka. Kuka dai, kuka dai, ji idan kidan Allah, wifi. Gashi in ji Umma ta ce na kawo maka. Na gode, amma na fi buƙatar ki kusa da ni. Kallonsa ta yi ya ɗaga mata kai. I'm serious, ba san yadda nake ji ba ko? Girgiza masa kai ta ya ja hannunta ya ɗora a saman chest ɗinsa. Ji yadda ƙirjina ke bugawa a kanki. Limshe idan ta yi, daɗi na kama ta, ya jawo ta ya rungume ta tsam ya ce, I'm happy for you, Allah ya ƙara masu Umma da Baba lafiya da tsawon rai. Amin, ta ce tana sake lafewa a jikinsa. Ka sani, ta ce tana ɗagowa da kanta. Me a kansu Umma? Ɗaga mata kai yayi. Rungume shi ta yi da sauri tana jin son na sake shigarta. Na gode da dukkan komai. Shh. Khalid shine ya komi. Yaya Khalid, ki yi masa godiya Khalid ana magana. Dagowa ta yi daga jikinsa da sauri, bata san Khalid ɗin na ɗakin ba. Bari ku gama nuna min iyakata tukunna dai, na ga alamar RS baka da mutunci wallahi. So kake ka saka ni shiga problem ba? Wallahi ban san kana ciki ba, ya zaki sani bayan soyayya ta rufe muku ido? La ta kama bakinta tana dariya. Kar ka fara taɓa min mata, wallahi za a ji kanmu. Jiyawa ta yi da sauri ta yi hanyar fita don ba za ta zauna ya kunyata ta ba. Sai da ta kai ƙofa sannan ta ce, wai idan kun gama ku samu su baba inda suke za a zauna. Sai ta ƙarasa ficewa tana jiyo su sama-sama. Janan ce ta shigo riƙe da wayarta, ta kalle ta kafin ta zauna tana taɓa baki. Allah kuwa harin bai kyauta ba, me yasa zaki biye wa ƙawarki ku cewa mafi da mutunci a social media? Ai gashi nan kun sha kunya ko sai haɗa hoton ku ake da comment ɗin ana yaɗa shi, me yayi daɗi a nan? To na ji, ki ƙyale ni in ji da abin da yake damuna mana, da me zan ji? Ke kika ɗaura wa kanki, me yasa akwai yaushe mace ce matsalar yar uwarta mace? Ke idan aka yi miki haka zaki ji daɗi? Wai tsaya, menene alakar ki da ita ne wai da zaki ta faɗa min magana haka? Yar uwa ta ce musulma mana. To na ji, sai ki ƙyale ni haka. Na san mom za ta yi duk yadda za ta yi ma na samu farin ciki na. Ke da ba kya so na sai ki je ki yi ta goyon bayanta. Allah ya haɗa ki da soyayyar da za ta wahalar da ke ki ji yadda nake ji. Allah baya ɗora bawa abin da ya fi ƙarfinsa ai. Ke ma ke kika saka kanki. Ina daraja a san wanda bai san kina rayuwa ba. Ba a yi wa namiji dole a soyayya kuma ki ji. Daddy da kansa ya yi wa Mommy warning har da barazanar saki idan har ta sake shiga maganar. Sai ki zaɓi ɗaya, mutuwar auren Mommy ɗin ko auren wanda baya son ki. What, ta ce tana miƙewa. Abin da kika ci kenan. Mace always tana son ta hana mace yar uwarta zaman lafiya a gidan aurenta. Saboda hassada da son zuciya, kina ganin kamar ita bata dace da wannan auren ba? Ke kika dace bayan babu wata dacewa da ta wuce zaɓin Allah. Ki dawo hayyacinki Hanan, ki cire son kai ki ƙyale ta ta zauna lafiya da mijinta. Kuka ta saka tana zama a kan gadon. Baki san menene soyayya ba, baki san zafinta ba ne ba, ba za ki ga na mai nake nufi ba. Duk da ban san ta ba, amma menene amfanin haƙuri? Haƙuri fa magani ne na kowane irin matsala. Sannan kin ga a rayuwa ya kamata ka nuna wa ‘ya'yanka ba komai na duniya ne za su samu ba, ko da kuwa kana da shi wata rana ka nuna musu a rayuwa za ta iya sauyawa. Komai suke so shi za su yi ko da abin ba daidai ba ne ba, a ƙarshe matsalar kanka za ta koma. Yaushe kika san haka? Amma me yasa baki faɗa min ba sai yanzu? Saboda ya kamata mu san haka tun ba yanzu ba, amma ba sanar da mu ba, kuma na ga abin yana neman zama out of control. Yanzu kina nufin na haƙura kenan? Shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya, sai kiga Allah ya duba haƙurin da kika yi ya musanya miki da mafi alkhairi. Shikenan, shikenan, nagode. Ta ce tana share hawayenta, rungume ta Janan tai tana taya ta kuka. Ta san zafin so, ta kuma yarda zai iya canza mutum, amma Hanan ba haka halinta yake ba ko a da, ta fi Janan ɗin kirki da son mutane. Ta yarda sharrin shaiɗan ne shi yasa ta yi ƙoƙarin ceto ‘yar uwarta daga halaka.
Ya yi kiran namban Mr. President da Rafiq ɗin ma dukka, amma ba ta shiga. Shirin su yayi masa yawa, ya fi so kawai su yi masa magana ya samu damar ba su haƙuri. Ba zai iya da kunyar da yake ji ba. Ijiye wayar yayi ya kunna news, a nan yake ganin ai ba sa ƙasar ma. Aka kuma hasko Hajiya Binta da Papa baro-baro a TV. Papa ya fita daga hayyacinsa kamar ba shi da lafiya. Jikinsa ya sake sanyi, yayi addu'ar Allah ya dawo da su lafiya, zai je ya same su har Aishan ya ba su haƙuri. Su dawo kamar da wannan tunanin ya dan samu hankalinsa ya kwanta gaba ɗaya. Amma kuma yana tsoron sunansa ya fito ta a bakin Papa. Ya zai yi da rayuwarsa ne? Hajiya Batul kuwa tunda ta ji barazanar saki ta shiga taitayinta, ta rage walwala, ta dawo hayyacinta. Dan yadda a da take jin kanta ta fi kowa saboda mijinta yana da kuɗi, amma tunda har zai iya tsinke igiyar da ke kanta, to dole ta iya takunta. Ba za ta taɓa yarda ta rabu da mutumin irin Ma'aji ba. Zuwan Bashir aka sanar masa ta landline ɗin da ke falon, ya ce ya shigo kawai. Yana gyara zamansa ya ji da wadda Bashir ɗin ya zo. Shi ne ƙarshen shigowa, duk suka kalle shi. Ya samu waje gefen Khalid ya zauna, sannan ya sake gaida su. Magana Mr. President ya fara bayan wajen ya yi shiru, ya ɗauko duk abin da ya faru kafin haihuwar Khalid da Rafiq ɗin har zuwa ranar da suka zo duniya, da shawarar da ya yanke na ba Muhammad da Maryam Khalid. Daga nan kuma zai ce wani abu bai sake shiga tsakaninsu ba. Abin da ya faru bayan rabuwar mu a ranar, mun taho hanya za mu tafi, wasu mutane suka far mana, suka karɓa Khalid, sannan suka yi mana mummunan gargaɗi akan lalle mu yi nisa da ku, idan ba haka ba rayuwarku za ta shiga matsala. Hakan ya hana mu dawowa domin mun tsorata da su, sannan kuma ba mu san da fuskar da za mu kalle ka ba. Bayan kayi hakan ne domin tseratar da rayuwar Khalid ɗin, amma kuma muka kasa kula da shi. Da farko Sudan muka zo direct, amma kuma sai aka samu 'yar matsala a cikin wannan babban familin namu da ta saka mu koma can Najeriya din. Muka kuma sauka a garin Matazu, inda muka ci gaba da rayuwa a cikin rashin jin daɗi. Ba mu da kowa da komai, haka muka ci gaba da rarrafawa har na samu aiki nake zuwa na yi na dawo. Ƙarshe kuma na soma kasuwanci gwargwadon ina samun na kaina, ina kuma kula da matata, sannan ina ci gaba da bibiyar rayuwar Khalid ɗin. Abu na farko da ya fara zamar mana barazana shine gano inda muke da mutanen nan suka yi bayan wasu shekaru, don har mun haihu a lokacin mata girma. Abin da ya jawo suka shiga takura min har ta saka na haƙura da aiki na, na zauna ina kula da iyalina. Ban san cewa babban abin da suke nema a wajenmu ya fi rayuwarmu kawai. Makullin da ban san da shi ba sai a lokacin da ya ƙure, a lokacin da suka nemi hallaka rayuwata suka tambaya ta makullin. A lokacin na samu na sha da ƙyar a wani hari da suka kai. A nan na samu labarin makullin a wajen Maryam da ta ɓoye min tun da muka yi aure. Tsoro na ya karu sosai, amma muka ci gaba da addu'a. Ƙarshe zuwansu shine wanda muka tsallake rijiya da baya bayan wahalar da muka sha. Allah ya da kwanan mu a gaba. Da taimakon Allah, da taimakon wani matashi da ya zama shine shugaban su, sannan da taimakon Ma'aji Muktar. Ma'aji Muktar, Mr. President ya ce yana kallon shi. Kwarai, shi ya taimake mu har muka bashi amanar Aisha ta gata nan, kuma ga dukkan alamu ya riƙe mana amana. Amma me yasa bai sanar min ba? Saboda mun tafi ba tare da sanin sa ba. Zuwa ya kawai ya tarar mun bar komai, babu ta yadda zai neme mu. Ajiyar zuciya Mr. President ya sauke yana jin natsuwar zuciya da ya zama ma'ajin bashi da masaniyar komai bayan abin da ya sanar masa a baya. Shiru Rafiq yana hasaso yadda duk za su ji idan suka samu labarin abin da ya yi din bayan yadda suka amince masa. Daga nan ne kuma labari ya buɗe, kowa ya sake ba da nasa. Kowa ya tausaya wa Aisha, musamman sai Khalid da duk yaban nasa ne. Ba su tashi ba sai da aka kira magariba, sannan kowa ya watse. Aka bar mazan suka nufi masallacin da ke cikin gidan. Da daddare wasu 'yan mata biyu ba su fi sa'annan Aisha da Mima ba suka shigo wajen su hira, aiko suka sake da su kar ma Mimi ta ji labari. Suka yi ta yi har zuwa lokacin da Amma ta ce su haƙura su kwanta a barwa gobe, kuma ba su so ba suka tafi akan za su dawo gobe da safe. Wayar ta saka a caji, ta kunna WhatsApp ɗinta, ta bar shi a kunne, sannan ta hau shirin kwanciya. Tana cikin shiryawar ne wayar Aisha ta yi haske. Mima ta yi saurin leƙa, ta ga kira ne daga WhatsApp, ta ƙilƙile da dariya tana ciro wa Aisha wayar. Siyaya, ko ba za a haƙurin yau ba ne? Hararta ta yi ta karɓa wayar, ta ɗaga tana komawa ƙarshen gadon. Hello, ta ce tana jan filo da ke jere, ta runguma ɗaya bayan ta zauna. ‘Yan mata na, barka da dare. Yayin ji muryar ki kar haka. Me Umma ta baki kika ci ko kika sha? Abin daɗi. Da gaske? Ni fa? Babu, ai ya ƙare. To sai ki bani wanda aka baki aiko. Ai na cinye, yana ina yanzu? Ciki, ta ce a gajarci. Oke, zaki iya min transfer ai. Transfer?
Mana baki san ana yi ba? Ni ban sani ba. Zo ki ga yadda ake yi. Ina bacci fa zami, please mana. Ni babu ruwa na wallahi, sa'amu ba suna falo. Sai me kice abu zaki kawo min kawai. A'a, ni gaskiya kunya nake ji. Ina Mimi? Ga ta nan. Ta ce tana kallon sashin da take tana danna waya, hankalinta baya wajen. Oke, bata wai gashi. Ta miƙa mata. Hello yaya, black tea nake buƙata please, ki rako ta ku kawo min. Oke, ta ce ta miƙa mata wayar. See you beautiful, ya ce kawai. Bayan ta karɓi wayar ya kasa kira. Fita Mimi ce ta karɓo masa komai ta ɗoro a tire, sannan ta dawo ɗakin ɗauke da shi. Tashi mu je ko ina, kin fi ni sani ai. Kin dai san yaya zai iya zuwa har nan ko? Tashi mu je salin alin wallahi, kuma dai babu ma kyau mijin kai ya kira ka kaki amsa masa, haramun ne. To malama na ji. Ta tashi ta ɗauki hijabi ta ɗora a saman doguwar rigar baccin jikinta suka fito. Suna tafa suna hira. A nan Aishan ta ji ashe shi baba ba a nan zai kwana ba. Amma ma saboda su yi hira sosai da ita da umman da Hajja, shi yasa kafin su wuce gobe. A daidai ƙofar Mimi ta tsaya tana kashe mata ido. Bismillah anti matar yaya, ba na son iskanci wallahi Mimi. To ai dole a bawa anti girmanta. Wai kin dan faffesa turare ko kafin ki fito? Ta ce tana shinshina ta. Kamshin haɗaɗɗen turarukan da ke kan miran ɗakin da suke ya bugi hancin Mimi. Ta limshe ido sannan ta ce ana so ana kaiwa kasuwa, kamshin nan yayi daɗi na da su akwai bawa kamshi muhimmancinsa. Me kuke a nan? Ya yi maganar yana daga curtains ɗin window. Hada ido suka yi mata murmushi. Dama yanzu za ta kawo. Karbi, ta bata sannan ta juya ta bar wajen. Kallonsa ta yi yana tsaye jikin window ɗakin ta ciki. Ta shiga takawa a hankali. Tahowa ya buɗe mata ƙofar ta shiga sannan ya maida ƙofar ya rufe. Ya bi bayan ta zuwa madaidaicin table ɗin ta ijiye tire ɗin. Welcome beautiful, ya ce yana buɗe hannuwansa. Yanzu fi sabilillahi idan amma ta ga bana nan fa, kina wajen mijinki ai. Sai me kuma, ko haramun kika aikata? Shiru tai ta wuce ta ya nufi bedroom ɗin. Ya rage kayan jikinsa da suka fara damun sai ya bar boxers da singlet ya fito. Ta zaro ido tana buɗe baki. Zuba min tea ɗin. Ya wuce ya zauna yana ƙoƙarin kunna TV. Tsaye ta kamar ba za ta zuba ba, sai kuma ta karasa ta tsugunna ta hau zuba masa a natse. Ta zuba ta kawo mishi, ta ɗan durƙusa kaɗan ta miƙa masa. Haɗa baya da hannunta da kwaf ɗin ya jawo ta zuwa jikinsa. Ta zauna a saman cinyarsa suna fuskantar juna. Buɗe baki ta yi da niyyar magana ya katse ta ta hanyar ɗora hannunsa a saman bakinta. Ba na cin mutane ballantana ki ce zan cinye ki. Yadda na ɗauko ki haka zan mai da ke wajen Ammi complete, ko ƙafa ba zan cire miki ba. Amma kika sake complain sai na cire bakin maganar na kuma hana ki tafiya gaba ɗaya. Kumtai bata sake cewa komai ba, ya shiga shan tea ɗin yana lumshe idanuwansa. Sai da ya sha rabi sannan ya soma bata a hankali tana sha daɗin da zafin na ratsa ta. Shayin su na daban ne da na kowa. Wani irin kamshin shi ma na daban ne, sai ma suka shanye tas ya sake karo masa sannan ya ijiye kwaf ɗin a gefe. Ya buɗe wayarsa ya shiga wani store ya ce ta zaɓi kaya. Duk wanda ta ga yayi mata kyau sai ta nuna shi kuma ya saka a list. Ta gama zaɓa sannan shi ma ya zaɓi wasu daban da ya san za su dace da zaman resort ɗin da za su yi. Ya tura musu oda ya yi payment, su kuma za su kai masa can domin baya son su tafi da komai. Ya fi so daga su sai su. Daga nan kuma ya ɗauko mata wata hirar ta daban. Ta ga alamun kamar ba shi da niyyar bar ta ta tafi. Gashi tana so ta ji ta kusa da ummanta. Ta shirya idan su Ammi sun kwanta ta lallaba wajenta, duk da gobe za su wuce ma, amma ba ta son ta yi missing yau ɗin. Amma gaba ɗaya bai ma fuskance ta ba. Kansa kawai ya sani, amma kuma a tsarin gaskiya ya kamata a ce ya ƙyale ta, duba da haɗuwar su kenan bayan an kwana da yawa da ummanta. Wajen 12 ya tashi yana ɗaga ta daga jikinsa, ta miƙe ya kama hannunta. Mu je na raka ki, kar ki kasa barci wajen dodo. Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba suka fito yana riƙe da hannunta. Ya kai ta har ƙofar fat ɗin ya ja ya tsaya. Ta san me yake nufi, ta rungume shi kawai kafin ya sake bata mata lokaci. Kin sakin ta yi sai da aka ɗau lokaci sannan ya ƙyale ta yi mata peck a kumatu. Sannan ya yi mata a saman kanta ya juya yana matsawa. Good night beautiful. Good night, ta ce tana buɗe ƙofar da addu'ar Allah ya sa babu kowa. Tura kanta ta yi, shiru babu kowa, an kashe hasken falon. Ta shiga takawa a hankali da sanda sai da ta kai tsakiya ta ji muryar ummanta ta ce, "Yaki Mufida." Firgigi ta yi, kunya ta kama ta, amma ta dage ta karasa wajenta. Umma sai ta faɗa jikinta tana dariya. Kin ji sokanci irin naki ko? Allah umma ba za ki gane ba, na yi kewarki.
Ni ma haka haka mahaifinki, ga Aisha har girma ya hau kanki, ba ma nan balle mu ɗora ki akan hanyar daidai. Sai dai duk da haka yanzu ma ba za mu ƙyale ki haka nan ba. Dole ne za ki samu duk wani gata da duk cikakkiyar 'ya take samu a wajen iyayenta. Dole ne mu yi miki gyara na musamman da zai taimaka miki wajen zaman aurenki, sai kuma 'yar nasihar da za ta biyo baya. Na san dai tun da kika buɗe idon ki baki taɓa ganin muna sayansa da mahaifinki ba ko? I umma. Yawwa, faɗa in faɗa tsakanin mata da miji yana jawo matar ta fita a ransa kwata-kwata. Ki yi haƙuri ki zama mai biyayya, kin ji? Insha Allah umma. Yawwa, akwai gyaran da za a fara miki daga gobe idan Allah ya kai mu, irin yadda yake a gidan mahaifinki, tunda na ji amman ku ta ce za ku yi tafiya ko? Shiru Aishan ta yi tana sauraron umman, ba ta ce komai ba, ta ci gaba da mata nasiha sosai. A haka suka raba dare sosai, da kyar suka kwanta ta lafiya a bayan umman, tana jin wata nutsuwa mara misaltuwa. Da safe ta tashi da saƙon message ɗinsa a WhatsApp da ya tura mata tun jiya da daddare. Murmushi ne ya ƙwace mata, ta yi baya ta kwanta tana jin soyayyarsa na ratsa ta, irin soyayyar nan mai zafin gaske. Reply ta yi masa da "I love you more", ta ijiye wayar tana blushing har Mima ta fito daga toilet ta same ta. Shigowar 'yan matan jiya ya saka ta mantawa, suka shiga hira har zuwa lokacin da suka yi breakfast. Sannan suka fita raka Ammi da za su wuce a lokacin ba su haɗu da shi ba, don su iyakar su ƙofar sashen su. Suka mata sallama suka juyo ciki. Bayan tafiyar su da kamar awa 2, wata babbar mata 'yar kwalisa, kana ganin ta kasan tana hutawa, ta shigo. 'Yar gayu ce sosai, suka gaisa da Umma, sannan Umman ta kira yarinyar da suke tare mai suna Amira, ta ce ta kai ta wani ɗaki a cikin fat ɗin. Can ta kai ta, ita kuma Umma ta kira Aishan suka fita tare zuwa ɗakin inda matar ta baje kayan aikin ta masu yawan gaske. Gata Umma ta ce kawai ta juya tana barin su. Na gaishe ta, Aisha ta amsa tana mata murmushi. Za ki iya kira na da Kaula, zan miki gyaran da ke kanki za ki san kin haɗu. Insha Allah za ki yi mamakin yadda za ki koma. Jinjina kai kawai Aisha ta yi ta yi murmushi tana wani tunani a ranta. A ranar kuwa suka fara wasu kalolin turaruka da aka dinga saka ta wanka da su sai da ta gaji. Kafin su fara aikin gyaran jikinta, fatar ta tun a ranar ta samu sauyawa, ta dinga fitar da wani sihirtaccen kamshi mai sanyin daɗi da ratsa zuciya. Duk yanda ya so su haɗu hakan ya ƙi yiwuwa, gaba ɗaya matar da aka ɗauko domin gyaran ta kafa ta kafa ta tsare ta hana shi ganinta, sai dai yi mata magana a WhatsApp, ta yi ta masa dariya idan ta ji voice ɗinsa yana mata ƙorafin shi fa ya gaji bai shirya wa hakan ba. Kafin ka ce menene fatar ta yi masifar sayawa, farinta ya sake fitowa, sai dai a wannan karin yayi wani kala ne mai kyau da ta nuna gyaran jiki take sha. Kullum Rafiq na manne da Uncle Muhammad tun tafiyar su Daddy, tun da dama tare aka tafi da Khalid. A nan yake samun labarin ƙurucin Aisha, yayi ta dariya idan suna waya, yayi ta faman tsokanar ta. Hakan na masa daɗi ƙwarai. Kamar yadda al'adar bikin aure take a ƙasar ko a yankin, haka 'yan uwan Muhammad ɗin suka shirya wa Aishan kamar kowace 'ya da take a gidan. Wani uncle ɗin Aisha ne ya sanar da Rafiq akan al'adar tasu. Kasancewar Sudan ƙasa ce wacce musulmai suka fi yawa, kuma al'adunsu da dokoki sun ci gaba da wanzuwa tsawon zamani. Bikin aure a Sudan yana ɗaukar tsawon kwanaki, kuma daga ango har amarya kowanne yana da rawar da ya kamata ya taka. Shirye-shirye da kuma shagalin biki. Shagalin aure a ƙasar Sudan yana kwashe kwanaki da dama. Sa ranar aure, shirye-shirye da kuma asalin shagalin biki. Sudan ƙasa ce wacce musulmai suka fi yawa. Ana sa ranar aure ne a Sudan bisa yadda dangin ango da amarya suka amince. Shirye-shiryen aure yana komawa kacokan gidan iyayen amarya ne, gaba ɗaya hankulan suna karkata akan amaryar ne. Ranar ɗaurin auren angon yana bayyana a gidan iyayen amarya, mahaifiyarta za ta gaishe shi, kuma kamar yadda al'ada ta tanadar zai nemi izinin shiga gidan daga wurinta. Al'adar ta ƙayatar da Rafiq matuƙa, yayi kuma na'am da ita. Take ya ba da kuɗi aka siyo shanu a matsayin step na farko idan za a yi aure, sai kuɗi masu tsoka domin yana ganin ko me yayi akan ta ya kamata ita ma a yi mata kamar yadda aka yi wa duk wata 'yar gata kuma 'yar dangi. Bangaren gyaran fata da gyaran gashin kan komai ya kammala, babu abin da ke fita daga jikinta sai kamshi mai daɗin gaske. Ita kanta soyayyar kanta ce ta kama ta. Ana gobe shagalin da aka shirya aka yi mata zanen lalle mai masifar kyau, wanda bata taba ganin irinsa ba. Kamar ka cinye hannuwanta da kafar saboda kyawun da suka yi. A ranar ya matsa Mima akan lalle sai ta kawo masa matarsa. Ko a sati ne, don ya gaji da gafara sa bai ga ƙaho ba. Shi gaba ɗaya ma ji yayi al'adar ta ishe shi haka, tunda a sharaɗin babu hana masa ganinta. Dariya kawai Mima take masa, yayi kicin kicin da fuska.
Da daddare Umma na can cikin gidan ana shirya abubuwan da za a raba a goben tare da shirin gabatar da Aishan ga sauran dangi. Mimu ta same ta a ɗaki suna tare da su Amira suna hira. Ta ja hannunta suka fito falo. Ya aka yi yayi ne wallahi. Dan Allah ki tausaya masa mu je ki gan shi, kin ga fa babu kyau irin haka, ku fa already an ɗaura auren, ba wai yanzu za a ɗaura ba. Mu je ki raka ni. To su Umma ne ai. Abu wai ke ma kin yi missing ɗinsa haka amma kike nuna kamar baki damu ba. To sai kike na zauna na yi ta rusa kuka ina kiran sunansa? Ke daɗi na da ke bakar magana, idan ban fasa raka ki ba, ba suna na Maryam ba. Yi haƙuri, na je ƙarshe wallahi na yi kewar handsome husband ɗina. Iyaye ta ja baya tana sake kallonta. Ke ce ko canza ki aka yi? Ban sani ba. Ta kai mata bugu suka saka dariya. Babban mayafi ta koma ɗakin ta ɗauko mata bayan ta feffesa turare a jiki. Ta yafa zuwa saman fuskarta sannan suka tafi. Tunda suka doshi wajen gabanta ke faɗuwa, ta danƙe hannayenta tana jin wani irin feelings mai wuyar fassarawa. Knocking Mima ta kamar wanda yake jikin ƙofar ya buɗe, da sauri ya sauke ajiyar zuciya. Yana riƙo hannunta. Na gode ƙanwata, na gode sosai, ki jira ta ki. Dariya ce kawai ta juya, shi kuma ya ja ta zuwa ciki. Sai can da kafa ta ɗauke sannan ya rako ta akan lallai jibi za su wuce, ta shirya ta faɗa masu Umma. To kawai ta ce masa ta shige da sanda, amma ashe Umma na ta dakon jiran shigowarta. Ai kuwa suka yi kicibis, kunya kamar ta yi me. Ta kira ta kamar waccan ranar suka zauna, ta ci gaba da mata nasiha da nuna mata dabarun zama da miji lafiya. A ƙarshe ta ƙara da Allah ya ba ku zaman lafiya, ya kaɗe duk wata fitina a tsakaninku. Amin Umma, ta ce tana matsa kwallar da ta taru a idanuwanta. Ɗaki ta wuce ta kwanta da gingine tana tunanin abubuwan da suka faru da ita a baya, da yadda kuma rayuwarta ta sauya a yanzu gaba ɗaya. Da safe aka tashi da shagali sosai, ba ka jin komai sai tashin kiɗe-kiɗe da bushe-bushe irin na sarauta. Shiryawa ta yi cikin kaya masu kyau irin na al'ada. Aka yi mata kwalliya, kayan very light saboda yanayinta. Su Mimi duk dogayen riguna suka saka baƙaƙe suka yi kwalliya su ma. Sun yi kyau sosai kamar ka sace suka gudu. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, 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 na gaba za mu tashi inda muka tsaya.